Kamar yadda ka gani dan uwa, sai kawowa nake, sai kawowa nake, sai kawowa nake, a yanzu ma ba su kare ba. Amma Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne na Muhammad Salisu. Wannan shine account ɗina na Instagram da buƙatar ya bibiye ni a can. A bidiyon mu na yau za mu yi bayanin wani application ne mai matuƙar amfani wanda daga inda ya fito su sun saba yin application mai amfani, ma'ana kamfanin Google. Wannan ba wani application ba ne face Google Lens. Da farko dai dan uwa na yi ma magana application. Wannan application din fa ba irin application din da muka saba bayanin sa ba ne. Wani zai iya cewa saboda me na faɗa haka, ko dai kawai ina zuzuta wannan application din ne. A dan uwa, a wannan application din yana da abubuwa da yawa. Dan tsaya na fara haska ma bayanin su, daga nan mu je mu ɗauko application din suna nuna ma ya za ka yi amfani da shi. Abu na farko zai kasance mai fassara maka yare, kowane irin yare ne in ka je wata ƙasa. Misali kai Bahaushe ne, ka je ƙasar da suke yin Turanci ko Larabci kuma baka iya yaren ba, kuma za ka ga an ajiye wani abu haka wanda ya kamata ka karanta ka san me aka rubuta, kai kuma baka san wannan ba, kuma baka tare da wanda ya iya wannan domin ya fassara ma. Kawai za ka haska wannan application din, kana haska shi zai fassara ma wannan. Abu na biyu shine za ka iya ganin wani littafi ya burge ka, littafin addini ne ko na boko ne ko na kowanne ne ma zai iya burge ka, kuma kana son ka sai irin shi. Za ka iya cewa wannan mai littafin dan Allah dan ara min na je kasuwa na siya. In kana da wannan application din ba za ka yi haka ba. Kai tsaye kawai za ka ɗau wayan nan taka, kawai sai ka haska, kana haskawa zai kawo ma littafin, zai ma iya nuna ma website ɗin da za ka je ka samu littafin nan. Kuma ba iya littafi ba, har misali lemo ko kuma abinci ko wani abu. Kuma abu na gaban mai muhimmanci shine misali in ka ga takalmi ko kuma riga ko kuma agogo ko glass shi ma ya burge ka, za ka iya sa wannan application ɗin ya kawo masu har ma ka je ka siya ba tare da ka samu matsala ba. Ƙarshe mai matuƙar muhimmanci ga application ɗin nan shine zai baka damar misali in kana da wata walima kana so ka haɗa abinci ka yi abin da zaka burge mutane, wannan application ɗin zai iya baka zaɓukan abinci sai ya nuna ma kuma wanne ya fi, ta yadda zaka ba wa mutane abin da za su ji daɗin ci. Kamar yadda ka gani ɗan uwa, sai kawowa nake, sai kawowa nake, sai kawowa nake, a yanzu ma ba su kare ba. Amma ta yadda bana son bidiyon namu ya tsayi, ba zan tsawaita mana ba. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Mubaraki, kana ganin ta kusa kaiwa 100,000. Kai, abin ya burge ni. Kawai taimaka a nan ƙasa za ga wata kalma a rubuta subscribe, kana dannawa za ka taimaka mana mu kusa kaiwa 100,000, ko kuma ka kasance kai ne za ka yi ma 100,000. Sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye kawai za a sanar da kai. Muna ɗora bidiyo kawai za a ce ma Mubaraki TV ai sun ɗora bidiyo, kai tsaye sai ka danna ka ga wani irin bidiyo ne. In bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar like, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa mu ringa zambaɗo muku bidiyoyi masu amfani wanda za ku ringa jin daɗin su. Yau haka kamar yadda kuke kallo, kamar yadda muka saba, za ka zo ka shiga Play Store kamar haka. Bayan ka shiga sai ka zo ka rubuta sunan shi kamar haka. Kamar haka da kuke kallo zai kawo ma haka, sai ka yi searching. Bayan ka yi searching zai kawo ma application ɗin kamar haka. Za ka iya zuwa ka danna kan shi ta yadda za ka ga duk wasu bayanansa. Yanzu misali in ka danna nan za ka ga wani duk bayanansa, abin amfaninsa da komai da komai. Bayan ka gama wannan kawai za ka zo ka danna install. Bayan ya gama installing kawai zai kawo ma wannan fuskar uninstall da open. Daga nan sai ka danna open, zai buɗe ma wannan application. Kamar yadda kuke kallo kai tsaye za mu zo mu danna shi haka kamar kai ma yadda ka gama. Kai tsaye za ka ga ya buɗe min kyamara. Za ku gani wannan kyamara ce, kun gani kyamara ce, amma wannan kyamara ce ta daban wadda ya kamata kowa yana amfani da ita, domin za ta wayar da kai a abubuwa da yawa wanda za ka samu amfani da su. Abu na farko dan uwa, abin da za ka fara iya yi da wannan application din shine yanzu in ka tafi wata ƙasa haka misali kuma baka samu wanda zai ringa fassara ma abubuwa ba, misali baka jin Turanci ko kuma baka jin Larabci, ka ji ƙasar Larabawa, da haka kaga za ka ringa ganin abubuwa akan hanya kana so ka san menene fassarar su, amma baka da wanda zai fassara ma. Kai tsaye za ka yi amfani da wannan application din. Yadda za ka yi amfani da shi, kai tsaye za ka zo ka danna nan. Bayan ka danna nan kawai zai kawo ma wannan kamar yadda kuke kallo gashi nan haka, ga alamun kyamara nan. Tsana dan kawo wani abun wanda yake da Larabci sai ya fassara mana shi zuwa Turanci. Kamar yadda kuke kallo ga haka, kuna kallo, sai na zo na danna. Yanzu kamar yadda kuke kallo wannan Larabci ne, yanzu ya maida min shi Turanci. Gashi kamar yadda kuke kallo, ina jin yanzu in kuka haka kun ga yanzu Larabci ne nan, nan zai maida shi Turanci, nan kuma ya maida shi Larabci kamar yadda kuka kalla. Zan iya samun wani foton misali kamar wannan dan foton ne haka, kun ga yanzu ga foton ya zo min, sai na zo na danna haka. Daga na danna yanzu zai kawo min fassarar wannan abun. Kun ga yanzu Ga abin da yake rubuce a Larabci, yanzu ya maida min shi Turanci. Da haka zaka iya canza yaren duk wanda kake so. Yanzu zan iya kwafa wannan abin, zan iya misali wannan rubutun da nake so zan iya kwafa na tura wani, ko kuma na je Google Translate ya ƙara fassara min in ban yarda da wannan fassarar ba. In kana so ka canza yaren, misali kamar haka, kun ga yanzu daga Larabci ne zuwa Turanci. Da haka tsana sauke shi ƙasa na nuna mana yadda za mu canza yare. Yanzu misali a ce ba ƙasar Turawa ka je ba ko kuma ba ƙasar Larabawa ka je ba, kai tsaye za ka iya danna nan. Bayan ka danna nan, sai misali ka zo ka ce yaren da kake so a fassara ma. Yanzu misali nan Larabci ne, misali yanzu tsana samu wani misali kamar yadda kuke kallo, na ce a maida min shi Hausa, tunda yanzu Allah ya sa Hausa tamu tana ta yaɗuwa, mutane ana ta amfani da ita. Sai na zo na danna haka, ko kuma misali na sa daga Turanci, ko kuma na sa yanzu misali ne sacin ɗin Hausa, ga Hausa, sai na maidaita. Kun ga daga Turanci zuwa Hausa. Da haka yanzu tsana samu abu mai Turanci ta yadda zai fassara mana. Kuma wannan ina amfani da ɗan abubuwa ne saboda bana waje, ina ɗaki ne a zaune, ta yadda kai in ka tafi wata ƙasar zaka iya fassara komai, kuma duk wani abu da ba gane ba zaka iya fassara shi a haka. Misali yanzu gashi kamar yadda kuke kallo, wannan Turanci ne a ƙasa, amma yanzu gashi nan ya fassara min shi da Hausa. Kuma yanzu kamar yadda kuke kallo, kowace ƙasa ka je, ko da ka je ka sa hoton a haka, ka kai wayar ta ka sa foto, kawai zai fassara ma shi duk yaren da kake so. Kuma wannan ba iya lemo ba ko wani abu, har littafi ma za ka iya dubawa. Da haka yanzu tsana gwada mana da littafi ku gani. Yanzu kamar yadda kuke kallon wannan littafin, kawai sai na danna haka sacin haka. Bayan na danna, kun ga yanzu ya kawo mun littafi irinsa haka. In na danna haka za ku ga littafin haka, irin dai wannan komai zai kawo ma ta yadda za ka samu damar da za ka iya siya ma online. Yanzu haka kamar yadda ku gani na gwada mana lemo da littafi da abubuwa, har yanzu wando ba in na samu zan iya gwada mana da wando, ta yadda kai in takalmi ne, in glass ne, za ka iya ganin irinsa, ka ɗauke shi hankalinka a kwance ba tare da ka samu matsala. Abu na biyu mai matuƙar muhimmanci a wannan application din shine in ka zo gurin search ɗin nan, kai tsaye in ka shigo application din ma kawai gurin search ɗin nan zai kawo ma. To in ya kawo ma search ɗin nan, duk wani abu da kake so ka san shi ko ka sai irinsa, ko kuma misali yanzu ka ga wani abokinka da wani takalmi wanda ya burge ka, kana son ka sai irin shi, kuma za ka ga in ka je kanti za ka ce ga wannan irin wannan irin wannan, ba za su gane shi ba. Kai tsaye za ka yi amfani da wannan application din. Yadda za ka yi amfani da shi shine, misali yanzu haka ka zo nan search, sai ka ɗan ɗaga haka, misali ga wannan lemon, sai kamar yadda kuke kallo kun ga haka, misali na sa lemon a haka, sai kawai na danna nan gurin search ko na danna ma haka. Gashi yanzu kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu ya yi min search haka. Yanzu in na sauke wayar tawa ƙasa kamar yadda kuke kallo, ga bayanin wannan lemon, zan iya shiga na je na siye shi, ko kuma na ɗau hotonsa na je shago na ce irin wannan lemon nake so, ko kuma yanzu ka bi shi ta website ka siye shi a hankalinka a kwance ba tare da ka samu matsala ba. Kuma wannan ba iya lemo ba ko wani abu, har littafi ma za ka iya dubawa. Yanzu kamar yadda kuke kallo, ga wando na kawo muku. Kawai misali yanzu na sa wayar tawa haka, kun ga haka, misali na ɗan ɗaga ta, sai na zo na danna nan search. Bayan na danna search, kawai sai na mai da wandon haka. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi ta kawo min wanduna iri-iri. Misali gashi haka, zan iya danna haka, duk wanda nake so zaka iya bin website ma ka saye shi kai tsaye, abinda ka nema ka samu ba tare da ka tambayi wani ba tare da ka sha wahala ba. To yanzu misali dan uwa, a ce hoton naka yana kan wayarka, kaga yanzu ba kyamara zaka sa ka ɗauke shi ba, kai tsaye zaka je inda hoton naka yake, musamman ma in a Google Photos yake. Misali haka, sai na zo na samu misali wannan abun, na ce Google Photos ina son wannan. To a nan ƙasa za ku ga wani alama, gashi nan an sa lens. Za na shiga wani hoton ta yadda wannan yayi haske. Misali wannan kamar yadda kuke kallo, na shiga wannan, kun ga a nan ƙasa an sa lens. Da haka yanzu sai na fito na koma wannan ta yadda zai fi gane shi, sai na danna wannan alamar lens ɗin kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna shi ma zai yi searching, in fassara kake so zai fassara ma, in ma me kake so zai kawo ma irinsa. Yanzu kamar yadda kuke kallo gashi ya kawo min shi, kuma ya faɗa min sunansa, kuma zai iya bani bayani ta yadda zan je na siye shi a inda nake so, ko na siye shi ta nan, ko kuma na je kasuwa na siya. In ma kana son foton za ka iya ɗauka, misali ka ɗau foton ka tafi ka je kasuwa ka ce irin wannan abin nake so na siya, kai tsaye abu mai sauƙi, abu mai wuya. Duka duka yan uwa, kamar yadda kuka gani a nan bidiyon namu zai da sa'aya, duk da mun ɗan yi bayani bidiyon yayi ɗan tsayi, amma na tabbatar da baka yi asarar lokacin ka ba tsayawa ka da kai kallon wannan bidiyon, domin zai amfane ka ko tantama ba na yi. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum.